Alƙalai wa ma'anahu ahkamul hakimina. Idan ka ce qadil quda ko aqdal quda, daidai ke da ahkamul hakimina, wanda kuma ahkamul hakimina suna ne na Allah subhanahu wata'ala. To da haka dai ya ƴan uwa, wannan suna bai halatta ba, mu kiyaye ƙwarai da gaske. Duk wani suna na Ubangiji subhanahu wata'ala, to a kiyaye faɗarsa ga wani Allah. Kada wani ya zo ya ce maka to ai Allah ya faɗa, to ai shi ya faɗa, kai ba kai ka faɗa ba, kuma kai ba za ka kwatanta kanka da Allah ba. Inna rabbaka fa'alul lima yurid la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ya fi ƙarfin doka ta aiki a kansa, amma shi ne mai dokar da yake hukunta kowa. Shi in yayi ba a ce masa dan me kai. Domin na ga wani jahilin sufi a social media, an ce masa ba a rantsuwa da wani Allah, ya ce wai ya halatta a rantse da wani Allah, ai saboda shi ma Allah ya rantse da wani Allah. Kaga mahaukacin banza. Allah ya rantse da wani Allah, da haka kai ma za ka rantse da wani Allah. Kai din Allah ne? Ba wai Allah ba, annabi kansa akwai abin da in yayi ba a koyi da shi saboda yana da khususiya, ballantana Allah wanda shi laisa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir. Allah ya rantse da rana, amma kai ba za ka rantse da rana ba. Ya ce wa shamsi wa duhaha, na rantse da rana da hantsinta, amma kai sai ka rantse da rana? Manzo Allah ya ce la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Kar ku rantse da iyayenku, domin Larabawa suna daga cikin al'adun da suke na jahiliya rantsuwa da iyaye. Sai annabi ya ce daga yau kar ku sake rantsewa da iyayenku, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya ja baki ya shiru. Amma shi Allah da komai yana iya rantsewa. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, na rantse da abin da kuke gani da ma wanda ba kwa gani. Ma'ana shi Allah zai iya rantsewa da komai, zai iya rantsewa da kowa, amma kai baka isa ba. Domin shi Allah in ya rantse da wani abu yana nuna mahimmancin abin ne a cikin halittarsa, amma kai in ka rantse da wani abu kana gwada abin ne da Allah. Ka gane bambancin, domin kana ɗaukan haƙƙin Allah ne kana ba wani Allah. To haƙƙin Allah in ka ba wani Allah ka yi me? Ka gwada shi da Allah. Wannan shine tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Wannan shine taswiya ga Allah. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce qauluhu da annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce akhnaqu, mafi muni, ya ce ya'ani awda'u, mafi kaskanci. An gane ko? Fihi masail, wannan babin a cikin sa akwai matsaloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu anit tasammi bi malikil amlak, an hana mutum ya kira kansa ko a kira shi da sarkin sarakuna. Athaniya, mas'ala ta biyu, inna ma fi ma'anahu mithluhu, abin da ke ɗauke da ma'ana irinsa kamar sa ne, kama ƙala Sufyanu, kamar da Sufyanu ibn Uyayna ya faɗa. Sarkin sarakuna shi hadisi ya ce ka a faɗa, bai ce alƙalin alƙalai ba, amma alƙalin alƙalai ma kamar me? Sarkin sarakuna ne. A hadisi ba a ce ba hakimul hukami, amma hakimul hukami shi ma me? Kamar qadil quda ne, kamar malikul amlaki ne. To da haka duk wata kalma mai ma'ana irin wannan, ba sai wannan kadai da aka faɗa a hadisi ba, to ita ma ta shiga. An fahimci wannan? الثانية الثالثة مسألة أكو التفطن للتغليظ في هذا ونحوه. Abin da yasa annabi ya mai da hankali akan wannan matsala dan ya nuna mana girmanta ne kuma ya kausasa hani game da ita. Ma'al qata'i, tare da annabi ya san bi annal qalba, cewa zukatan waɗanda suke gayawa wasunsu wannan sunaye, lam yaqsud ma'anahu, ba ma'anar suke nufi ba. Ma'ana su wanda ake cewa sarkin sarakuna, wanda yake faɗa musu ba yana nufin allantar da su ba. Wanda ake cewa alƙalin alƙalai, wanda ya gaya masa ba yana nufin ya mai da shi Allah ba. Amma duk da haka annabi ya ce kar a yi. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine abin da ake kira da saddu zari'a, maganin kar a yi, kar a soma, kar a soma. Kamar misali nan hanya ce akwai wajen shaye-shaye, mu ɗauka cewa hanya ce take kai mutane zuwa gidan giya, ko hanya ce ta wuce ta ƙofar mashaya, hanya ce ta wuce ta ƙofar mashaya. To sai a sa doka a ce kar abu wannan hanyar. Wani ba zai zo ya ce to ai ni ba gidan shan giya zani ba, ni kawai wucewa zan yi, ba rami, me ya kawo rami, ka bi wata hanyar mana, dole sai wannan. Wannan shine kuɓuta.
Domin idan an bar kowa yana bi, to wanda zai je gidan shan da wanda ba zai je gidan shan ba, ba dole ne a gane ba. Zai iya zuwa ka zo wucewa ba gidan shan za ka je ba, kuma sai ka je daidai ƙofar gidan shedan ya ruɗe ka kuma sai ka faɗa. To shine ka'idar saddu zari'a, maganin kar a yi kar a soma. To shari'a sau da dama ta san irin waɗannan abubuwa, reshe yakan juya da mujiya. Mutane da farko suna fara abu mara kyau amma ba da mummunan niyya ba, amma ana nan ana nan kuma niyya sai ta juye ta zama me? Mummuna, mummuna. Mutane sun fara maulidi da sunan san annabi, amma yau ya maulidi ya koma? Ko mahaukaci ya gani ya san ba maganar san annabi a cikin wannan maganar. Magana ce ta tsantsagwarin iskanci da sharholiya. Magana ce ta koda 'yan gala ne suke wannan abin, ƙarshen iskanci kenan. Wani iskancin da ake da sunan maulidi ko a gidan gala ba a yi. Mutum ya kama ƙugun mace ya riƙe yana gogawa a gabansa kuma da sunan maulidi san annabi. Wannan ko a gidan gala aka yi wannan iskancin, akwai iskancin da ya fi wannan? Me ya rage? To amma kaga mafarin an ce kyakkyawan niyya ce, san annabi ne. To wannan shine abin da ake guje maka. Shi sabo ba ka fara shi da kyakkyawan niyya. Shi abin da shari'a ta hana ta fi ka hangen nesa, ta fi ka sanin ina zai kai, ta fi ka sanin ina zai kai. Da haka maganin kar ai kar a soma kawai, kar a soma kawai. Duk da a jahilcin wasu wani zai zo ya ce maka to ai dawafi ma ana yi maza da mata, yanzu Allah kake gwadawa tun da shi ya ce a wancan kai ma sai kai wannan. Wannan fa kamar shine abin da mutum yake, to ai Allah in ka ce karmi wancan ma, to ai kai ma ka ce ai wancan. Shi a dawafi ca akai wani ya goge jikin wani? Ba a ce ba. Amma annabi bai ce mata su yi dawafi daban maza su yi dawafi ba, duk tare ake cewa a yi, amma ba a ce wani ya taɓa jikin wani ba. To amma kai ku anaka abu ne wanda yake kararraga shi nan da fitsara da kaza da kaza, ai rawa ai kaza, a wasu da kaga abin da suke kasan ba a cikin hayyacin suke ba, sai da suka sha suka yi mankas. Me ya buɗe musu ƙofar shine yin tun a farko. Da farko ko shakka babu ba haka ake maulidi ba. Kuma yanzu wanda suka fara na farkon ba su isa su dawo da na yanzu ya koma na farkon ba, saboda ita shi sharri da ka buɗe ƙofarsa daidai da allura to zai ɓarke ya zama me? Zai zama babba, kuma baka isa ka ɗinke ba. Da haka wannan shi ake kira da babu saddi zari'a, toshe kafar barna. Bari in fito mana da abin fili yadda za mu fi fahimta. Imamu Malik cikin malamai magabata, malaman mazhabobi, ba wanda ya kai shi tsanantawa akan hana rubutun sha. Tun lokacin Imamu Malik fa Ƙur'anin tsantsagwaro ake rubuta, ba wani abu, kuma tawadar mai tsarki ce, amma Imamu Malik ya ce a hirkar ayi, tun da annabi da sahabbai ba su rubuta wani abu da sunan magani ba, kai ma kakka rubuta, kai yadda suka yi, inda da sunan addini ne. Tofi annabi yayi sai addu'a ya shafa, sai a tsaya a nan. To amma a yau ka tambayi waɗanda suke rubutun sha, ina rubutun sha ya kai su? Yau ta kai mace za ta kawo jinin hailarta a rubuta mata ƙur'ani da shi, ta je ta wanke ta yi wa mijinta zoɓa rodo ko miya don ta mallake shi. Jinin haila. Yau ta kai za a rubuta ƙur'ani a jikin allon ƙarfe a ce ka je kwatar da tafi kowace kwata ɗoyi ka wanke don a cutar da wani a sa masa warin jiki. Yau ta kai a sanadiyyar rubutun sha za a ce mutum in yana neman wata buƙata ya je ya ɗau ƙur'ani irin namu na bugun sharu bala, ya raba izu 30 30, ya je masai ta gargajiya ya sa 30 a nan 30 a nan, ya hau ya taka ya yi kashi don buƙata ta biya. Duk me ya kawo mu nan? Rubutun sha tun a farko. Da ba a buɗe ƙofa ba da ba mu zo nan ba. Yau ta kai a wasu jihohi, ba sai na kama suna ba, ana samun ƙur'anai a cikin sokawai. Ƙila mugayen 'yan siyasa ne, ƙila matsafa ne, za a ba su wani sa'a da wani laƙani a ce sai ka je ka sa ƙur'ani guda kaza a cikin sokawai. To muna tsammanin za mu yi wannan mu zauna lafiya? Wallahi ba mu isa ba, ko da wasa. Ba yadda za a yi ka tsokano Allah irin wannan tsokanar ka ce za ka zauna lafiya. Kai ma kanka in za ka yi kanka adalci ka san baka cancanci zaman lafiya ba. To duk me ya kai mu nan shine buɗe waccan ƙofar ta rubutun sha, buɗe waccan ƙofar ta darni, buɗe waccan ƙofar ta asha a shafa. To wannan shine abin da Imam Malik ya hango, da yawa daga cikin malamai a wancan lokacin ba su hango ba. Me dan an rubuta?
Amma yau rubutun ya kubuce daga hannun mutane, kowa na iya rubutawa. Wannan ya rubuta layarsa da jini, wannan ya rubuta layarsa da kaza, wannan ya je ya yanko likkafani, wannan in ya rubuta layar aka ɗinka masa a ce je ya samu sabuwar gawa ya buɗe bakinta ya danna. Duk wannan shine abin da yake faruwa. Kwanan nan abin da ya faru a Maiduguri na ambaliyar ruwa, ina jin kun ga ɗaya daga cikin manyan malaman Maiduguri da ya fito yana faɗa, ya ce wani mutum a Maiduguri shekararsa 40 da wani abu da haukacewa, saboda ambaliyan nan da ta taho ta shiga makabarta, ta tone kaburbura, binne-binnen da aka yi na tsafi na kaburbura suka fito. Ya ce wallahi wani mutum shekararsa 40 tun 1970 aka yi masa tsafi ya haukace, amma bai warke ba sai da ambaliyan nan ta zo, sai da ruwa ya bi ta kabarin da aka yi masa binne, ya wanke wajen ya buɗe, sai Allah ya warkar da shi. Billahi lazi akan wannan mutumin shi kadai Allah zai iya jarrabar wannan musibar dan ya warkar da shi. Shekara 40 ka jefa mutum a cikin wannan bala'i. To yanzu ku je ku ga inda yau za a buɗe muku kaburbura ku ga abin da ke cikin kaburbura na tsafin da mutane suke, wallahi Allah kaɗai ya sani. Wata gawar fa za a ce a je a sa mata laya, bayan an sa mata layar a ɗinke bakin, a sa musalla, mutum yana kwance a makwancinsa, bayan ka danna masa musiba ta laya kuma ka bi bakinsa ka ɗinke masa da allura, dan kai ka dawo duniya ka zauna, kuma ka ce za ka zauna lafiya. To duk wannan shine misalin abin da ake cewa da saddu zari'a, toshe kafar barna. Daga wannan sunayen na Allah da mutane suka fara wasa da su ana sawa mutane, daga nan ne har muka kawo yau mutum zai bugi ƙirji ya ce shi ma Allah ne, yawa kansa tasbihi, ya ce ba zai yi sallah ba, shi ma sai dai a bauta masa, ya fi ƙarfin bauta, ya yi wusuli, ya yi fana'i. Allah ya tsare mu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.